Zan fara da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wacce na ji an bayar da sanarwa da sunanta kuma da da'awar cewa a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda aka bayar da sanarwa cewa wannan ƙungiya tana kiran gwamnatin jihar Kano da cewa kar ma ta bayar da damar a yi wannan muƙabala. Shi sakataren ƙungiyar da yake bayar da wannan sanarwa yana cewa ai hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a shari'ar Musulunci sananne ne, don haka ba muƙabala za a yi da wanda ya zagi manzon Allah ba, hukunci za a zartar masa. Abin da nake gaya sakataren Jama'atu Nasril Islami, wannan kana ma bauɗa kayi yamma, inda magana ta nausa kuma ta yi gabas. Wanda kake cewa ba za a yi muƙabala da shi ba sai dai a zartar masa da hukunci, bai zagi manzon Allah ba. Rana ɗaya bai taɓa zagin manzon Allah ba. Ya dai hakaitar da zagin da wasu suka zagi manzon Allah, ya ba su ansa a kai, ya mai musu da martani, ya soke su. Ka koma kuma ka tambayi malaman Musulunci, me hukuncin wanda hakaitar da zagin da aka yi manzon Allah, musamman malami a littafi ko a majalisi, saboda ya ware wannan zagi da aka zagi manzon Allah, ya tsarkake, ya tsabtace janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin mamaki, wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasril Islami, wannan aika-aika da katobara an yi shekara da shekaru, daga lokaci zuwa lokaci ana yin ta a ƙasar nan, zagin manzon Allah, keta alfarman manzon Allah. Amma abin ya bani mamaki matuƙa, tun da nake ban taɓa jin ranar da aka ce wani ya zagi manzon Allah ko a gida ko a waje, na ji Jama'atu Nasril Islami ta bayar da wata sanarwa ba. Ina take a lokacin da masu zagin na haƙiƙa suke zagin manzon Allah ɗin? Ina Jama'atu Nasril Islami take? Suna wani baccin, suna wani munsharin a lokacin da masu zagin na haƙiƙa na gaske suke zagin manzon Allah ɗin? Haka abun kunya ne ba a taɓa jin muryarku kun yi Allah wadai, kun yi tofin alatsi ne, ko kun ɗau wani mataki akan wani tsinanne da ya zagi manzon Allah ba, sai a wannan karan da aka yi wannan makirci, aka yi wannan burin-burin, aka ƙaga wani aka ce ya zagi manzon Allah. Mutumin da da mutane za su yi adalci, tsawon rayuwarsa ba a san shi da komai ba sai kare martaban manzon Allah, sai fito da girman manzon Allah, sai fito da darajar manzon Allah, sai rura wutar ƙaunar manzon Allah. Amma yau shi aka yi wannan ƙulle-ƙullen, aka yi wannan kwance-kwancen, aka birkice maganganunsa, ake cewa ya zagi shugaba, wal iyazu billahi. Kuma abin takaici, matsinci Jama'atu Nasril Islami ta fito da hannu dumu-dumu a cikin wannan makirci. Kai ba ma a wannan fage mai daraja wanda ba mu da irinsa ba na kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu Nasril Islam, mu musulmin Najeriya, alaƙalli ni dai ban san ƙungiya ce mai rai har yanzu ko mai numfashi ba. Jama'atu Nasril Islami tana nan, ban ji wata gudunmawa da ta bamu akan shawo kan matsalar Boko Haramun ba. Ina Jama'atu Nasril Islami take? Ban ji rana guda da ta taka wata rawa akan matsalar makiyaya da manoma ba. Ina Jama'atu Nasril Islam take? Ban taɓa jin wata gudunmawa da ta bayar ba akan matsalar 'yan kidnapping. Duk zallar musulmi ne masu la ilaha illallah suke wa 'yan uwansu musulmi wannan aika-aika, suke wannan ta'addanci a tsakiyar al'ummar musulmi. Ina kuke, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam? Kuna ina a wannan ƙasashen naku?
Ko masu bin addinin da duk muke bi, ba mu taɓa jin tak taku ba.